Manzo Allah sallallahu alaihi ke ba da bayanin, yake buga misali tsakanin mutane da suke ayyukan sako, mugunyar ayyuka, da waɗanda suke gefe su kuma ‘yan ba ruwanmu, ba sa yi kuma ba su hana a yi ba. Ya ce kamar matafiya ne su dukan suka hau jirgin ruwa. Da suka hau jirgin ruwa, waɗancan suna ƙasa, waɗannan kuma suna bene na sama. To kaga waɗanda suke sama su ne suke kusa da inda za su iya ɗebo ruwan teku in suna buƙata. Amma wanda ke ƙasa dole sai ya hayo inda na sama yake kafin ya ɗebo ruwan. To da sun bukaci ruwa sai su hayo sama su ɗebi ruwa sai su koma. Da sun bukaci ruwa sai su sake maimaita haka. Sai suka ce bayan Allah mun dame ku da yawa, abinda muke gani bari mu huda jirgin nan daga nan ƙasa sai ruwa ya shigo ciki, kaga ba sai mun yi ta zuwa muna muku shiga da fice ba. Manzo Allah ce in suka kama hannunsu suka hana su huda jirgin to za su kai gacci sun tsira tare. Amma in suka ƙyale suka ce ku huda ba ruwanmu, mu ba mu ne muka huda ba, to gaba ɗaya za su hallaka. To kaga wancan hadisi daidai da ka dora shi a daidai nan, wata ko fitnatul la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Wa alamu, ku sani cewa anna Allaha shadidul iqab, lalle Allah ta'ala mai tsananin ukuba ne ga waɗanda suka saba masa. Sallatin
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Ubangiji ce wazkuru, kutuna, iz antum qalilun, lokacin da kuke yan kaɗan, mustad'afuna fil ard, ana raunana ku a bankasa, ba ku da ƙarfi, ba ku da yawa, waɗansun ku a kashe, waɗansun ku a ɗaure, waɗansu a bautar da su. Takhafuna an yatakhaffafakum an-nas, kuna jin tsoron kar mutane ma su yi muku ɗauki ɗaiɗai, a kama wannan yau a kashe, a kama wancan yau a kashe, har ya zanto babu kowa. Lafazin at-takhattuf ko al-khatfu a cikin larabci shine al-akhdhu bi sur'a, ɗaukan abu da gaggawa ko damkar abu da sauri. Shi yasa shaho ko shirwa lokacin da yake ɗaukan abu sai ake kwatanta shi da wannan. Fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, ma'ana al-khatfu kenan ko at-takhattuf. Takafuna an yatakhaffafakum an-nas, kuna jin tsoron kar mutane su yi muku ɗauki ɗaiɗai, yau a gama da wannan, wata rana a gama da wannan, har ya zanto babu. Ku tuna wannan lokaci da kuke cikin irin wannan yanayi. Fa awaku, sai Ubangiji ta Allah ya baku kariya, shine awaku. Lafazin al-iwa'u shine taro abu ka sa masa shinge ka iyakance shi, to kaga bayar da kariya kenan. Wa ayyadakum bi nasrihi, kuma ya karfafe ku da nasararsa subhanahu wa ta'ala. Wa razaqakum min at-tayyibat, kuma ya arzuta ku daga dangin at-tayyibat, dangin abinci da dangin abin sha waɗanda suke daɗaɗa kuma na halal. La'allakum tashkurun, dan ku zanto masu godiya a gare shi. Wannan aya tana tunatar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbai zaman su na da a Makka. A yanzu bayan an zo Madina ga halin da suke ciki. A da a Makka ba su da yawa, su ƴan kaɗan ne. A da a Makka ba su da ƙarfi, mustad'afuna fil ardi. Abinda ake nufi da al-ardu a nan ardi Makka, waɗanda aka raunana ku, an fi ku ƙarfi a garin Makka, ba ku da ta cewa. Kuna jin tsoron duk inda kuka nufa ma, wato kamar ana kallon ku. To amma sai Ubangiji ta'ala ya taro ku zuwa Madina. Wa ayyadakum bi nasrihi, ya taimake ku da taimakonsa da agajinsa da nasararsa. Wa razaqakum min at-tayyibat, yasa waɗansu daga cikin ku suka zanto ƴan kasuwa, suka samu kuɗi, suka samu wadata. Waɗansu suka zanto manoma, suka samu kuɗi, suka samu wadata. Sannan kuma kuka je yaƙi, nan ma kuka samu ganima ɗoriya akan nasara a filin yaƙi, wanda nan ma kuka samu wadata. Shine razaqakum min at-tayyibat. Duk Ubangiji ta'ala ya muku wannan ne la'allakum tashkurun, dan ku zanto masu godiya a gare shi. Wato nan ayar tana tunatar da musulmai ni'imar da suke ciki a Madina bayan wahala da suka sha da a zaman Makka. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah war rasul, kada ku ha'inci Allah, kada kuma ku ha'inci manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa takunu amanatikum, kuma kada ku ha'inci amanoninku, wa antum ta'lamun, alhalin kuna cikin sani. Wato cin amanar Allah shine at-taksir fi ada'i haqqihi, mutum ya zanto ya ragwance ya kasalance da gangan wajen bayar da haƙƙin Allah na ibada. Kamar yadda cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya kasalance ya ragwance wajen nauyin da aka ɗora masa na biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ayi masa da'a, manzon Allah Ubangiji ayi masa bauta, manzon Allah ayi masa da'a. Wato duk lokacin da mutum ya san ga wani abin da Allah ya shar'anta masa na ibada a matsayin wajibi, kuma yana da ikon yi ba kasawa yayi ba, ragwanci yasa ya ƙi, to ya ci amanar Allah game da wannan. Kamar yadda duk lokacin da mutum ya san ga wani umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kangare masa, alhalin yana da ikon ya iya bi, to nan ma ya ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba bambanci tsakanin babban abu ko ƙaramin abu, sai dai girman abu idan na umarni ne ko shakka babu akwai uquba ga wanda ya saba, amma idan ya zanto umarni ne ƙarami, to wannan sai dai a ce mutum yayi hasarar lada, amma dai akwai wani nau'i na tabewa a cikin hasarar lada. La takunu Allah war rasul, kada ku ci amanar Allah, kada ku ci amanar manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa takunu amanatikum, kuma kada ku ci amanar aman, kada ku ha'inci amanoninku dake tsakaninku ku da juna. Wani ya baka amana, kar ka ci amanarsa. Wani ya baki amana, karki ci amanarsa. Wa antum ta'lamun, alhali kuna cikin sani.